Me sunanka?
Sunana Musa Kamara.
Shekaranka nawa da haihuwa?
33.
Ina aka haife ka?
An haife ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kai wani yare ne?
Ni yaren Bahaushe.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
Me addininka?
Addinin Islama.
Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Ina so ka yi da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, haka muke video recording naka. Shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai kan bincike da muke yi a kanka kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, korar shanu wato cattle rustling, da kuma kisa da ake ta yi ana ƙona garuruwa. Za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To, kana iya bayani mashi.
Sunana Musa Kamara, an haife ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sarkin Gobir Model Primary School da ke garin Isa. Na yi makarantar sakandare ta Nagarta College da ke Sokoto. Daga nan na zarce zuwa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Mahaifina Alhaji Muhammad an haife shi a Kamara, yana da ƙanne biyu, da Alhaji Daudu da Alhaji Abubakar. Mahaifiyata an haife ta a garin Bafarawa, ta hito daga zuri'ar Alhaji Dalhatu Bafarawa, wanda ga su daga ɗakin su bakwai suke, ita ce babba, tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa yana binta daga baya, sannan Alhaji Abubakar Dalhatu Bafarawa, Sardaunan Bafarawa, sannan akwai Hajiya Tumba, akwai Hajiya Sahara, akwai Hajiya Hasi, akwai Hajiya Safara. Ni a ɗakinmu ga mahaifiyata an haife mu mu biyar. Akwai babban yayanmu Bashar, akwai Halilu wanda ke kurma ne, akwai Sa'idu, akwai Aminu, akwai ni kaina Musa. Akwai Basharu, shine babba ɗakinmu, yanzu haka wanted take wurin 'yan sanda domin ana biɗar shi akan 'yan sanda na neman shi shekara ɗaya ta wuce akan shigowa da haɗa kai da immigration a shigo mashi da bindigogi waɗanda an shigo da su kuma ya sai da su zuwa ga Malam Ila da Ɗan Ade da Masta. Kuma na shaida an yi haka, kuma na tabbatar yanzu haka neman shi ake yi.
Wane ne Turji?
Turji babban ɗan ta'adda ne da ke dajin Kagara, daga nan abin da ya kai har Fakai. Turji ya shahara wurin garkuwa da mutane da kisan mutane da korar shanu a arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda sananne ne, kowa ya san shi.
Menene alaƙarka da Turji?
Turji amini na ne, ina waya da shi, kuma idan abu ya faru ina kira ne, kuma shi ma yana kira na. Babban amini na ne.
Ka ce Turji suna garkuwa da mutane, suna koran shanu, suna kai hari ga ƙauyuka, suna kashe mutane.
Haka ne.
Idan suka yi kidnapping, a wasu wurare suke aje mutane?
Idan suka yi kidnapping, suna kai mutane can daji wurin gidajensu su ajiye mutane, sai an biya kuɗin fansa.
In suka yi kidnapping ɗin nan, wani irin abinci ne suke ba mutane suke ci?
Shinkafa ce suke ba da fara.
Wani irin kamfani, wanda ake nomawa ko dai kamfani?
Da shinkafa Dangote.
Miya fa?
Ba miya.
Ba miya.
Ba miya.
Ainihinka sana'a me kake yi?
Ina smuggle na gwanjo da maganin sauro na mutanen Kanawa, kuma daga nan ina sayo shinkafa da mai, ina shigowa da su ina sayarwa.
Kana iya mana bayani akan irin bindigogi da suke riƙewa a wurin?
Eh, lalle suna riƙe manya-manyan bindigogi. Akwai AK-47, akwai wadda ake ɗaura ga mota, akwai kuma wata mai kundu wadda ake harbin jirgi da ita. Wannan su ne bindigogin da suke riƙawa.
Kuma dukkanin su zaka ga suna riƙa ita wadda ake ce Maduna, sai dai ƙaramin yaro wanda bai daɗe da ɗauka ba shine ake ba AK-47.
Bayan wannan, muna son ka yi mana bayani akan uniforms inda suke amfani da su da takalma, ya ake yi yana kaiwa a gare su, da kuma magunguna da suke sha kuma suke ma kansu allura kafin su je wurin barna.
Eh, lalle duk sana'ar da suka yi, duk hulɗar da suke yi, suna haɗa kai.